قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Kala, sai wato Nuhu ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, kun ga wato mai wa'azi bai huci. Ya ku mutane na, laysa bi dalalatun, banda ko bata guda, ba bace bace ba da kun kace, banda ko guda, wato dalalatun wahida, ko guda ba ne da wahiya amu min ad-dalal, domin da za ka saka ke suna da yawa, ko guda ba ne da. Fa nabiyuha ablagu min nabi, domin in ya ce banda bace bace yana yiwa yana da guda ko yana da biyu, amma da ya ce ko guda ba ne da, ya nuna kenan bai da kowace iri, wato akan hanya yake. Walakin ni rasulun min rabbil alamin, amma ni ma wani manzo ne daga ubangijin talikai ya aiko ni don in gaya muku abin da za ku faɗaita shi da shi, za ku bauta masa da shi. To ci gaba.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Wa uballighukum risalati rabbi, ina isuwa muku wato manzancin Ubangiji na, ba wato abubuwan manzancin Ubangiji na wanda ya aiko ni zuwa gare ku. Wa ansahu lakum, sannan kuma ina faɗa muku alheri, uridu alkhaira lakum, ina nihin alheri, wato nasiha ne kai muku, nasiha ka faɗa mu mutum alheri don ya wa alam min Allah ma la ta'lamun, kuma na san abin da ba ku sani ba daga Allah. Allah ya gaya min wani abu da wahayi da gare ni wanda yake ku ba ku sani ba, min al-umuri al-atiyat, na al-umura waɗanda aka ce in ba ku yi imani ba. To ci gaba.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوه ولعلكم ترحمون.
To sun yi wata magana wadda yake ba mu ji ta ba, amma maganar da ya yi ta nuna yana raddi gare su ne. Wato sun ce, ba mutum ne dan uwanmu ba, ina yadda abin yaya za a aiko shi gare mu? Sai yake, a wa'ajibtu an ja'akum dhikrun min rabbikum, shin kun yi mamaki ne don wani wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, min ala rajulin minkum, bisa ga harshen wani mutum da gare ku? Kun ga wannan ya nuna kenan sun ce ba mu yarda da kai ba, kai ba dan uwan ba ne, mutum ne kamar mu, yaya za Allah zai aiko ka? Ce wannan abin mamaki ne gare ku. Liyunzirakum, kuma dai shi muku gargaɗi na cewa wato ya tsoratar da ku azaba Ubangiji in ba ku yi imani ba. Wali tattaqullaha, kuma don ku tsare ku kare kanku daga azabar Ubangiji. Wala lakum turhamuna biha, kuma tsammanin ko wato kila za a yi muku rahama da abin da ya zo muku da shi. Wannan abin mamaki ne? To ashe ba abin mamaki ba ne. Fa kazzabu.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
To ba samu hujjar mayarwa ba dai, fa kazzabu, sun kare ta shi, ba mu so dai. Sai sun ce ba mu so, ba mu yarda ba. Fa anjaynahu, Allah ya ce sai mun ka tsar da shi, wallazina ma'ahu, da wanda sun kai imani da shi daga nutsarwa fil fulki, cikin abin nan, mun ka tsar da su cikin jirgi. Wato wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, wadan sun ka ƙaryata shi game da ayoyin mu, mun ka nutsar da su da ruwan tufa. Innahum kanu qauman amin, su waɗanda an ka nutsar sun zan mutane batattu, wato makafin zuciya. An da wato matattu makafin zuciya Allah haƙi daga barin gaskiya. Jam'u amin, yuqalu amin idza kana amal basira, a'ama mai wanda bai gani da ido, an wato makafin zuciya. Kun gane ko? To gaira arifin, wanda yake bai san abin nan, gaira arifin bi umuri, wanda bai san yadda al'amuran suke ba, shi yake ce ma'ani. Wa a'ama fil basri, in an ce a'ama ne wato makaho kenan na gani. Wal fitratu idza fasadat la tufakkir, wato ɗabi'an mutum in ta ɓaci to ba ta tunani, wala ta tadabbar, ba ta kula. Falan yu'minu bir rasul, ba su imani da manzon da an ka aika musu ba, amma Ibnu.
Ko waqa alaihim aqibatu adami al-istima'i ila al-inzar, saboda haka rashin saurare ga gargaɗi sakamakon sai ya faɗa musu, aka nutsar da su, shi kuma aka tar da shi cikin jirgi. To ci gaba.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
To ga kissa ta biyu. Wa ila adin akhahum hudan, kuma mun aika zuwa ga adawa na farko, mun aika dan uwan su Hud bi nafsi risalati, kamar yadda an ka aiki Nuhu dai na cewa a kire mutane zuwa ga Allah kawai, allati arsalna biha nuhan ila qaumi. Abinda mun ka aiki Nuhu da shi zuwa ga mutanensa shine mun ka aiki Hud da shi zuwa ga dan uwan, zuwa ga ɗan uwansa wato adawa. Qala Hud, sai Hud ya ce, ya qaum, ya ku mutane na, ibudullah, ku bauta mu Ubangiji shi kadai, wato ku kadai ta shi, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bautawa wanda ba shi ba. Afala tattaqun, shin ba ku tsoron shi ba, ba ku abin nan kare kan ku ba su ne ke imani? To ci gaba.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنريك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
To kullum dai shugabannin mutane, sarakuna, su ne ke faɗa da wa'azi, domin su ne ke cin gajiyar da al'ada. Mun gane kun. Qala al mala'u, sai shugabannin mutane, allazina kafaru min qawmi, waɗanda sun kafirta daga cikin mutane, domin ko ina ko cikin manya kuma za a samu na ƙwarai, banda waɗanda ba su kafirta ba, waɗanda sun kafirta daga cikin mutanensa suka ce, inna lanaraka fi safahatin, mu muna ganin ka, lalle muna ganin ka cikin ƙasa, wato maganan nan da kake yi jahilci ce. Wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin, mu muna zaton ka kana cikin masu ƙarya, ni da abada da kai da awarwaya a abin nan kai annabi ne, muna zaton ƙarya kake yi. Kun fahimta ko? Ci gaba.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Qala, sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, laysa bi safahatun, babu wauta gare ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, amma ni wani manzo ne daga ubangijin talikai, ya aiko ni don in shiryar da ku. Ci gaba.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Uballighukum risalati rabbi, ina isuwa muku abu hukunce hukunce na manzancin Ubangiji na wanda ya aiko ni zuwa gare ku. Wa ana lakum nasihun amin, kuma ni gare ku mai nasiha ne, wato ina son ku da alheri, kuma amintacce ne, ban zo muku da abin da zai cuce ku. To ci gaba.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
To wannan magana ta ce ita kuma ta nuna shi ma an ce dan abin nan an yi mai mutu don yana mutum dan uwansu. Daga magana shi za mu gane a wa'ajibtin kuma kun yi mamaki, shin kun karyata don kun yi mamaki min ajali an ja kun zikirin don wahayi ya zo muku, wato hukunci ya zo muku na rabbikum daga ubangijin ku ala rajulin minkum, bisa ga harshen wani mutum daga cikin ku, wannan shi abin mamaki don haka kun ka yarda. Liyanzirakum, ya taho muku dan shi muku gargaɗi kawai. Wadhkuru idh ja'alakum khulafa min ba'di qaumin Nuh, ku tuna fa lokacin da Allah ya sanya ku masu mayewa cikin ƙasa min ba'di qaumin Nuh, bayan mutanen Nuhu an halaka su saboda sun ƙi abin da Allah ya ce musu. Aka halaka su aka mayar da ku kuka gaji ƙasa.
Wa zadakum fil khalqi basta, bayan haka ne ya ƙara ku akan ya ƙara muku ni'ima akan ta mutanen Nuhu, domin ya ba ku abin nan halitta mai kyawu mai ƙarfi, domin sun zan suna da ƙarfi, dogayen mutane, ya ba ku abin nan kyawun gani. Fadkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Ubangiji da ya yi muku, wato ni'imar shi na cewa ya ba ku ƙasa, ya ba ku halitta mai kyawu. Yaya za ku gode masa? Bil imani bima ursila bihi lakum, shine kun imani da abin da an ka aiko zuwa gare ku, shine kun gode masa. La'allakum tuflihun, don ku da za ku samu babban rabo in kun yi imani. Wa kana fitratu mithlu fitrati man qablahum, al'ada su kama al'ada waɗanda an gabanin su, mun jamida an tawakkul, ba su tunani, wa tadabbur, ba su kula, don in ɗabi'a ta ɓaci, kyawun jiki ba shi ne alheri ba, kyawun ƙarfin jiki ba shi ne alheri, hankali me yasa kai tunani. To in hankali ya ɓaci shi kenan ba amfani. To ci gaba. Qalu.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا، فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
To ku ji jawabin sun kai masa. Qalu, sai suka ce, wato da izgili, أجئتنا لنعبد الله wato ka zo wai don mu bauta ma Allah shi kadai, wa nazara ma kana ya'budu aba'una, mu bar abin da ubannin mu ke bautawa. Wa ka'annahum istaqallu al-muhawarata ma'ahu, kamar suna ganin abin kunya ne ma su tsaya suna maganganu da shi. Wa sajalu azaba, bayan haka nan sun ce to in abin da kake faɗa gaskiya ne, kawo mana azaba, yunziruhum bihi, wato abin nan azaba da kake mana gargaɗi, son kai kake mu bauta ma Allah shi kadai, mu bar duk abin da uwayen ubannin mu ke yi. To fatina bi ma ta zo mana da abin da kake mana azaba da kake cewa ba ta same mu in ba mu yi ba, ta zo, sai ta zo. In kunta min as-sadiqin, in ka zan cikin masu gaskiya sai ka zo ga magana ka ce azaba ta zo yanzu. To wa min sama ajabuhum bil amr al hasil, to ga abin da yake musu.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب، أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان، فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
To da sun ka gaya masa haka sai ya ce musu, qala, sai ya ce qad waqa alaikum min rabbikum rijsun, azaba ta auku gare ku daga wajen ubangijin ku, wa da fushi daga wajen ubangijin ku, ubangijin ku ya yi muku shi kuma ya yi kina azaba za ta zo muku. Wato kuma ba da ba da zalika yudkhilu al-batil alladhi asaru, bayan kana ya shiga hujjojin da suka kawo yana fata su domin kada su shiga cikin tunanin mutane su yi tsammanin gaskiya ne, domin kullum makiya addini ƙoƙarin suke yi su karkatar da magana. Atujadiluna ni fi asma'i samaitu ma, kuna jayayya da ni ga sunaye waɗanda yake ko kun ka kaka su kun ka sa, wato ko kun kai gumaka kun kai musu suna da kanku ba da wani hujja ba, da su kuke yin hujja. Ma anzala antum abakum, da ku da ubannin ku kun kai su, ma anzala bi min sultana, Allah bai saukar da wata hujja na abota musu ba. Ma nazzala Allah bi min sultan ko ma nazzala Allah bi min sultan, Allah bai saukar da wata hujja ba ga bauta musu ko kuma ga yin sunayen. Fantaziru azaba, ku yi jiran azaba, inni ma'akum min al-muntazirin, ni tare da ku ina cikin masu jira in gani wato abin da aku gare ku. Man da takalibukum iya karyata da kuka yi, ina jiran abin da zai same ku. Wa ursilat alaihim ar-rihul aqim, sai aka aiko musu iska wanda yake mai tsananin sanyi, asalin aqim wanda bai haihuwa, iska wanda yake in ta biyo babu ruwa ciki, sai sanyi kawai kawai ko zafi kawai, sai kamar jaura. Sai an gyara. Ci gaba.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
To za ka aiko musu iska wanda ya halaka su. Fa anjayna shi Hudu, Allah yake muka kar da shi wanda zina ma'ahu da waɗanda sun kai imani da na mu'minai daga cikin su bi rahmatin minna, saboda wata rahama ta daga gare mu. Wa qata'na dabir alladhina kazzabu, bayan sanan muka tumbuce waɗanda sun ka karyata, an ce fada kwadiya dabiru kenan, an halaka shi babar kowa ba. Waɗanda sun karyata bi ayatina da ayoyin mu, ai iska asalna mun ka tumbuce su duk ban kowa ba. Wa ma kanu mu'minin, ba zan masu imani ba fi mustaqbalihim fi ilmi da Allah ya san ba za su yi imani ba, don haka ya halaka su gaba ɗaya. Saboda haka mutanen Hud duk sun halaka. Allah ya yi.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
To ga kissa ta uku. Wa ala namti man taqaddama zikruhum, bisa ga tsarin waɗanda yake ambaton su ya gabata, wato abin nan mutanen Nuhu da mutanen Hud, bisa ga tsarin nan arsalna ila samud, mun ka aika zuwa ga samudawa, wato da sarki sarki muradin bihi alqabila, wato su samudawa min al-larabawa ne. Sumu bismi abihim al-akbar, ainihin suna da sunan ubansu wanda ya babba, wato suna ne Samud ibn Ghadir ibn Nuh, wato abin nan wannan sunan abin nan daga cikin su ne larabawa suka abin nan suka fita. A kafin Salih mun ka aika dan uwan su Salih, kun ga sunan shi babu larabe ne. Qala ya qaumi budullah, sai ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bautawa wanda ba shi ba. To in haka ne suka ce in ba mu da wani abin bautawa sai shi, sai ka kawo mana wata aya. Wata aya kuke so in kawo muku? Ka hidda raƙuma daga dutse, mu san Allah a wanda nake cewa mu bauta ma gaskiya ne. Wa fa'alu an ayatin, suka tambayi aya na ka wato raƙuma ta harbi min jabalin, wanda yake za ta yi daga dutse, takunu ayata ala risalati, in ba ka hidda wata raƙuma daga dutse ba wanda ke zama alamar cewa kai Allah ya aiko ka, ba za mu karɓa ba. Sai Allah ya karɓa. Fa qala, sai ya ce qad ja'akum bayyinatun, to hujja ta zo muku ina da duka daga Ubangiji, wa hadina matullahi, wannan raƙuma Allah ce, lakum ayatun, wa sabon aya gare ku. Kun gani kenan Allah ya halitta raƙuma ba da raƙumi da raƙuma ba, kamar yadda an halitta mu. Kun gane ku? Wa kanu sa'aluhu an yukhrijaha, sun roƙe shi ya hidda ita lahum gare su min sakaratin ayyan wa da dutse zai tafi daga wannan dutse da kun kai da raƙuma. Yayi addu'a sai Allah ya fitar.
Kamar da aka halatta Nuhu ko Adam.
A Adam, kamar yadda an kan ta Adam har ya yi tsanani ma, dan shi an aje hakke dan na dibawa yana gani yana a abin da mulmulan ne tun ba sa rai ba, amma ita haka an kai da ita daga dutse kawai. Fadaruha ta kullu fi Abdullahi, sannan wanda ya nemi aya kullum sai ita asababin halaka. Wato sai aka ce, sai ya ce musu ku bar wannan raƙuma ta kun fi Allah da cikin kafa Allah, gonan kowa ta shiga kada ya taba ta, sai ta ci abin da ta ga dama. Wala tamassuha bi su'in, kar ku shafe ta da wata cuta, kar ku kashe ta ko kai mata wani abu. Fa ya'khudhukum azabun alim, in ko kun taɓa ta da wata cuta to azaba mai tsanani za ta kama. To ci gaba.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا.
تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا. فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To shi ma ya musu gargaɗi kamar yadda Hudu ya yi gargaɗi, ya ce warkuru izalakum khulafa, ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku masu mayewa cikin ƙasa min ba da adin, bayan ya halaka adawa. Kun san kuma da inda adawa suka yi, sun kidin abin da aka umarce su da shi. Wa bawwa'akum fil ardi, kuma ku tuna Ubangiji ya zaunar da ku cikin ƙasa, tattakiduna min suhuliha qusuran, kuna ginawar abin nan benaye cikin abin nan filayenta. Asalin sahal fili abin nan wanda babu dutse, ai taskununa, kuna zaman ta sai lokacin bazara. Wa tanhituna aljibala buyutan, kuna gina wa benaye ga filaye don ku zauna kuna samun iska mai kyawu. Sannan kuma ku sassaka duwatsu buyutan, abin nan komo gidaje gare ku. Taskununa, ku dora zaman ku sa lokacin tsari, ku shiga cikin kogunan da kun ka sassaka. Wa nasbu al hal kina yi wa duwatsu sun ka sassaka ko kuma sun ka yi kamar yadda ake gini yanzu. Kun ga duniya yi sama take tana yi kasa. Fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah da ya muku. Wala ta'asaw fil ardi, kada ku yi banna cikin ƙasa, mufsidina, kuna masu tabbatar da bannan nan, kada ku yi banna da niyyar tabbatar da ita. Fa innahum utu min an-ni'am, su an ba su ni'imomi, ma utiya min qablihim, abin da an ka ba gabanin, an ka ba waɗanda an gabanin su min adin, wa ziyadati ayatin nas, da ƙarin wato abin nan aya kuma allati sa'aluha, wadda sun ka roƙa. ويبدو أن الضعفاء من قومه الذين لا تربطهم أوامر مصلحية آمنوا به. Kuma za a fahimta daga maganar da aka ce cewa masu rauni talakawa waɗanda yake babu wata maslaha da ta shafe su wajen barin al'ada, abin sun yi imani, domin duk wanda ke samun wata gajiyar al'ada shine mai wuyar imani. Kun fahimta ko? To fastaqbalahum ru'asa'u, saboda haka sai shugabanni sun fuskance su, su waɗancan da mai imani, allazina yastagilluna alqawanin almawjuda, waɗanda ke suna cin fa'idar dokokin al'ada waɗanda ake bi inda hun wurin su, bi qadri saddihim an ittiba'i qawanin jadida, suna ƙoƙarin su hana su zabin wai ga wani ya taho da wasu dokoki sababbi, kar su bi su, mu tsaya ga dokokin mu na gargajiya. Kun fahimta ko? To ga shi yanzu qala al malau alladhina takabbaru, sai waɗanda ake shugabanni waɗanda sun kai girman kai min qawmi, daga mutanensa, kun ga wato su ne ba su ci gaba.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
To wannan ya nuna kenan shugabanni sun ji suna yawo suna gargaɗi kar a ji su ga abin da sun kace. Qala al-mala'u, sai waɗanda ake shugabanni, alladhina istakbaru, wa sun kai girman kai min qawmi, daga mutanen su, aka ba su imani ba, takabbaru an iman, sun girman kai daga barin imani da shi. Lilladhina suna ce ma mabiya wato masu rauni, liman amana minhum, waɗanda na yi imani daga cikin su, min qawmihi, daga cikin mutanen Salih. Wannan badalin min qawli ya adil jari, wato suna ce masu rauni waɗanda na yi imani, domin wanda bai imani ba ba a yi wani gargaɗi, sai dai a yi ƙoƙarin kare duniyar da shi. Yace a ta'alamuna misalin mursalin min rabbi, ku kuna kun san cewa wato Salihu manzo ne daga ubangijin sa, ku kun yarda da wannan magana? Qalu na'am, eh mun yarda. Qalu inna ma ursila bi, mu kam ba mu yarda da abin da an ka aiko shi ba. In ko kun yarda wawaye kuke, mu ba mu yarda da abin da an ka aiko shi ba. To qala alladhina istakbaru.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
To wancan na farko, qalu na'am, Inna bima ursila bihi mu'min, mu masu imani ne da abin da an ka aiko shi da shi, wato mun yarda. Wato haka nan waɗannan masu rauni sun kace. Qala alladhina takabbaru, sai masu girman kan din sai su ce inna bil ladhi amantum bi kafirun, mu masu kafirci ne da abin da kun kai imani, shirka da imanin ku, mu ba mu yarda ba, ba mu yarda da imanin ku, balle mu yarda da abin da kun yarda da shi. Walam yaqulu inna bima banuni bani alif ولم يقولوا إنا بما أرسل به كافرون, ba mu ce mun kafirta da abin da an ka aiko shi ba, izharan li mukhalafatihim iyyahu, domin su nuna kenan mun saba musu. Wa radda li maqalatin, kuma don su ce mu mun yi imani, wato kenan ba aiko shi da komai ba. Kuma amadu ila naka, sannan bayan kana sun kai kafin murakuma can, wa kana laha yawmun fil ma'i, sun kai iska raƙuma. Ita raƙuman nan ba an ce su barkar ka su taɓa ta ta sha ruwa yau gobe su sha kuma ta shiga gonan kowa. Walahum yawmun fa amalukum fa mallu da sai suka kosa da yin haka na su ga ita kai ke shan ruwa ɗaya rana kuma su shiga gonakin su. Wa in kanu yajiduna min ha labanan badal ma'i, ko da yake wato suna ba su nono, nonon da ya su sha su duka, wato maimakon ruwa, amma duk da haka fa aqarun naqata. To
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Irin wannan magana da wayannan shugabanni suke faɗa a wancan lokaci, kuma ba kawai muna gamuwa da irin wayannan akan wannan maganganu a halin yanzu.
To don haka kar su dame ku. A'a, sai ta ƙoƙarin shirya da mutane dai, wanda ya gane cikin su yadda sai ci gaba da girma.
Wani abin da za mu mai damuwa wayannan mutane.
A'a, sai mansa wanda ya ji sai a tattake. Wanda ya ba wa zagi, mai zagi shi ma mahaukaci ne dan uwan sai. Na kasa sai suka huje cikin raƙuma sai a ƙarfa kudaru suna wani ɗaya da na kasa sai suka huje cikin raƙuma bi amrihi, amma da umarnin su, bi an kasa ya kashe ta da sai da takobi. Wa atau an amra bi sun ka tsaurin kai daga umarnin ubangijin sun ka kibi. Wa huwa ma ballaghahum rasulun, shine abin da manzon su yake zuwa musu, manzon su yake misali min al-amr wa nahy, na umarnin Allah da hanin Allah. Sun masabiqu bi, sannan sun kai gaugawa da shi, wa sa'jalu azaba, sun kace kawo muna azaba, ta'jizan lahu, don su nuna kenan bai irin komi. Wa qalu, suka ce ya salihu, ya kai salih, eh kana bi masu ima, ka zo muna da abin da kake mu da shi min al'azab, na azaba, ala qatli hada ka ce in mun kashe ta azaba za ta same mu, wa mukhalafatuna al amr, kuma in mun saba ma al'amarin ka wata azaba za ta zo mun, to zo muna da shi in kunta min al-mursalin, in ka zan cikin waɗanda an ka aiko, ka kawo muna. Wato kenan ba su yarda an aiko shi ba kenan. Ci gaba. Fa hadar musa.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fa akhadharhum rajfa, sai tsawa ta kama su, zalzalatin shadida, girgizar kafa mai tsanani ta kama su, sai haka min sama, tsawa kuma daga sama. Fa azbahu fi darihim jasin, sun ka wayi gari suna gungurfane cikin gidajensu, waqi'ina ala sudurin, sun fada kan ƙirjin su, mayyitina, matattu, waina matattu. Farrajfatu sahibul fada, wannan tsawa tana tare da tsoro adatan ga al'ada. Wal jisu, sannan gurfanin da sun kai bilarar da sun kafa kenan, jikiyar ya kafa ɗaukar su sun faɗi an alharkatu ga motsi, jaza'an wifaqan fil masir, wato sakamako wanda ya daidai ga makomarsu, domin sun nuna su ƙarfi gare su, an kai musu tsawa wanda yake har sun kasa ɗaukar jikinsu. Sannan bayan haka nan kuma firgita ta same su, ya zan sun kawo abin nan sun ka rikice. Wa tawalla anhum.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
To kun ga wannan musiba da ta same su, Salih bai ji daɗi ba, bakin ciki ɗaya ya kai.
Don haka ku ji abin da yake fa tawalla anhum, sai ya kauda kai daga abin nan, daga barin su. Wato ya ga sun halaka, wato ya kauda kai yana magana ta bakin ciki. Wa qala ya qawm, ya ku mutane na, kun ga wata magana ta ce yake kamar yana magana da su alhali sun halaka don bakin ciki. Ya ce laqad daga tukum risalatu rabbi, lalle na isuwa muku mazancin manzo an Ubangiji na, tun wannan abu bai same ku ba. Wannan fatu lakum, kuma na yi muku gargaɗi, na faɗa, na yi muku nasiha, na faɗa muku alheri wanda za ku bi. Walakin la tuhibbuna nasiha, amma ba ku san masu nasiha. Wa hadha huwa jazaa'u takabburkum, wannan shine sakamakon girman kan da kun kai, anna in za ku kai karɓar gargaɗi. Aqabakum halaka, ya kawo muku halaka, wa su almasir da mugunyan makoma ya mutane na. Kun ga yaron na nuna bakin ciki.
Kenan tausaya musu.
Shi jin abin nan ne.
Haka ya kamata mu tausaya ma wanda muka
Wanda duk baka bai gane bai na abin nan, maimakon ka zage shi ka ji tausayi.
Masa.
Eh, kai masa addu'a Allah ya shirye da shi.
Koya masa.
Eh, an ko ya riga ya mutu shi kenan sai ka ce la'anatullahi alaihi. Allah kare. To ci gaba.
ولوطا إذ قال لقومه أتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
To ga kissa ta huɗu. Wa Nuhan ko wa Lutan, sannan kuma mun aiki Lut shi kuma. Nan wa Lutan wa kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata fi qaumi Nuhin, ga mutanen Nuhu, wa man zikra ba da wanda an ka ambata bayan su, haka nan kuma arsalna Lutan, mun ka aiko Lut. Sunan Lut sunan shi kenan, wa huwa Ibnu Haran, sunan baban sa Haran, shi kuma dan Tare, dan Azar. Azar wato shine uban Ibrahim alayhi salam. Kun ga wato dan annin wato Ibrahim annin sani, dan annin Ibrahim ne, da shi da Ibrahim hakan su guda. Dan Tare shine dan Azar. Can wani wuri Azar shi ma sunan shi Tare. Wa Falut Ibnu akhi Ibrahim, wato Lut dan dan uwan Ibrahim ne. Saboda haka wato Haran ibn Tarikh Azar, wato dan uwan Ibrahim ne. Wato abin Hajar ma Ibrahim ya yi hijira tare da Ibrahim lokacin da Ibrahim ya yi hijira daga Iraq zuwa abin Palestine. Fa nazala Ibrahim Palestine, Ibrahim ya sauka Palestine, wa nazara huwa bil Urdun, shi ko ya sauka Jordan. Fa arsalahu Allah ila ahli Sadum, Allah ya aike shi zuwa ga wasu mutane, mutanen garin da ake ce masa Sadum, bizalil mujama Sadum ko Sadum. In qala liqaumi, to shi Lutu lokacin da yake ma mutanensa, atatuna alfahishata, za ku zo ma alfasha, wato kuna jin maza, wato abin nan maza kuke bi. Ma sabaqakum bi ahadin min alalamin, babu wani wanda daga cikin abin nan talikai, mutum ko aljani, wanda ya rige ku ga irin wannan alfasha, bin maza, namiji bi namiji, ku dai kun fara shi. Allah ya tsare mu. To a innakum
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
A innakum latatuna rijala, shin ku kuna zo ma maza shahwatan da shawa? Ni ne amfanin wannan? Ai da ajali saboda shawa. La hamila lakum alayhi, ba wa din da zai ɗauke ka kai shawar nan ne haka buɗe al'aura ta gare shi, illa mujarrad ko illa mujarrad shahawati, ba shuhudi ba, sai shawa kawai, babu wani abu sai shawa kawai. Min dunin nisa, kun ka bar mata muka jawo jinin da kuna masu keta da mata. Bala antum qaumun muslimun, a a kun zai da mutane masu kanna, masu ketarewa halar zuwa ga haram. Bala antum mutajawizuna tabi'a, kun ƙetare ma abin da ɗabi'a, ila ma la yuwafiquha, ga abin da bai dace da ɗabi'a ba. Inna qauma Lutin kanu ahla tarjin, su mutanen Lut mutane ne masu ni'ima, cikin ni'ima, domin irin wannan al'ada kullum masu ni'ima ake sa mai ita. Allah tsare mu. Wada aratin da alfasha, wato fahisha da ara fahisha, alfasha mai tsanani, hatta lam yakunu yatafakkaruna fi shay'in, habba su zan suna tunani ga komai ba. Wa himamuhum fi ittiba'i shahawatihim, wato abin da ake masu Tana ga bin shawara su al-munharifa, wadda ta karkace an ɗabi'a daga ɗabi'a, wal fitratu salima, kuma wadda ta karkace daga tunani wanda an mai kyawu na asali. Fa nazalat bi zalika uqulun, saboda haka hankulan su sun ka sauka an madarikul bahaim, har sun kai dabbobi lalacewa, domin jaki bai bin jaki namiji, sai bi wata jaka mace. To a ce kenan jaki a yi hankali kenan, hankulan su sun sauka daga abin nan. Fara da Lut alaihi salamu an yarfa musu uqul, don haka wato Lut yayi ƙoƙarin ya jawo hankalinsu, ya ɗaukaka hankalinsu, ya karantar da su. Mimma ya dulla ala hada jawabu lahu, ga abin da ke nuna wajen na ƙoƙarin ya ɗaukaka hankalinsu, jawabin da ya yi musu kamar ga yanan take alaihi salam. An yarfa musu uqulan wahid illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum, hidda su, hidda Lut da shi da mutanen daga garin su. Inna hum munafun su wai mutane ne masu cewa wai su aiki gare su ba wasan baya ba wasan kurin kashi. Kun ga kenan har alfahari suke yi, wato wai mai tafiya wurin kashi ya babban mutum. Ruwan tsarki gare su, tsarki suke so ku fidda su gare su da garin kada su bata musu gari. Eh, bayyana Allah sauƙaƙe.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
To fa an da na huwa mun ka karda shi Lutu da shi da mutanen sa, illa ra'atu, sai matarsa. Ku diba ko matarsa da yana wa mata faɗa a ba su haƙƙin su, amma kuma ga matar ita kuma ta zan tarbiya dan dangin ta, ta yi kuma wai dangin ta. Ko kun fahimta ko? Saboda haka ita ta tsaya cikin dangin ta tana faɗa. Saboda haka dina take da cikin halakaku. Kana min al-ghabirin, ita matar ta zan cikin waɗanda zauna cikin azaba. Li'annaha kana minhum fitratan, domin gare su wajen ɗabi'a su ɗabi'a ta kamar ta su ne waɗanda haka hanyar da suke bi. Wakila gabara guguran ila makasa, gabar ya zauna, wato kana min al-ghabirin ta zaman lokacin da mutanen Lut sun kaji za sai zaman da ke ni ban ita. To ci gaba.
وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
To wa amtarna alaihi ba da mun kai musu ruwa, ko mun kai musu wani irin ruwa na duwatsu na abin na wuta. Fa ala karbun, sai duwatsu nan sun fara fasu. Wa hiya wasilatul iqab fi muqabil zalika dana, domin wato abanta suke yi, don haka an kai musu ruwan da zai tsarkake su na azaba. Kun fahimta ko? Allazi kanu fi gari, sun nusa cikin azamta, saboda kan kai musu ruwan azaba na wuta. Fanzur kai kana akibatul mujrimin, kadibi yadda ƙarshen masu laifi yake kasancewa, ya kai mai karatu. Allazi yukazzibuna rusulan, ke karyata manzanni, wala tafakkaruna, ba su tunani fi inda da gargaɗi, kadibi yadda suke zama. Kun gane ko? To don ka kazan cikin su kenan. To ci gaba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
To ga farfai na ƙarshe da ke so shi mun yi wasu dabiya kenan ko? Ga farfai na ƙarshe shidda kenan. A biyar na biyar ne. Ta shidda daban ta kumsa waɗannan duka. Wasa yi mata lafiya, wato farfai na ƙarshe na hadan na wannan tsari. Qadiyatu Madyana ma'a Shu'aib, mutanen Madiyan tare da manzon su Shu'aib. Fa qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aib, kuma mun aika zuwa ga Madiyan, mun aiki dan uwan Shu'aib, shi ma balarabe ne.
Abin Madiyan qabilatun summu bismi abihim, ainihin suna sunan ubansu Madiyan ibn Ibrahim al-Khalil. Wa Shu'aib ko wa Shu'aib Mika'il, wato sunan shi Mika'il. To abin nan wato Shu'aib, wato Mika'il sunan shi, ibn Yasjur ibn Madyan ibn Ibrahim al-Khalil, fa huwa akhuhum fil nasab, dan uwan su ne, wato cikin sa yake. Wato ga abin da yake, qala ya qawmi, yake ya ku mutane na, ibudullah, ku bauta ma Allah, wato ku kada ta shi dai, ma lakum min ilahin ghayru, ba ku da wani abin bautawa wanda ba shi ba. Qad ja'alakum bayyinatun, hujja ta zo muku min rabbikum, daga ubangijin ku, ala bisa gaskiya ta. Walam tubayyin fi kalmujiza ba ya ce hujja ta zo ba, menene ba an bace ta cikin Qur'ani ba, fil Qur'ani illa anna al-inzara ala mu'jizatin, kai ma abin nan gargaɗi shi ma mu'jiza ne. Kun wanda ko ina wato illa anna al-inzara ilmun, wato ilmi ne wanda bai tawo da ilmi ya tawo da mu'jiza, mu'jizatun ka qawli aw awful kayl wal mizan. Wannan ya nuna har yan kasuwa ne sun yi sauran ci gaba kenan. Wato ku cika ma'auni, ku cika zakka da in za ku sayar da abin aunawa. Wal mizan, haka ne za ku auna abin auna na mizani na sikeli, ku cika ma'auni. Wala tabkhasu an-nas ashya'ahum, kada ku rage ma mutane kayayyakin su wajen ciniki, saboda ka ɗan kasuwa ne. Wala tufsidu fil ardi, kada ku yi ɓanna cikin ƙasa bil kufri da kayan wal ma'asi da sako ba da islamiya, bayan gyara ƙasar. Wato an aiko manzanni sun nuna muku ga yadda ake awo kasuwa. Zalikum al-mazkur, wannan abu da an ka ambata muku, khairul lakum, ya fi muku, in kuntum mu'minin, in kun zama masu imani, ay muridin imani, kuna son ku yi imani, wa badiru ilai, ku gaugawa ga imani, ku auna kaya. Kun gani kenan, kamar yadda ake horon mutane su yi sallah da kyawu, haka ake horon su yi tsare kasuwa da kyawu. Duk wanda ka saba Allah zai yi ma azaba. To mun ci gaba.
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
To kuma ga wani laifi da suke yi wanda yake yana bayyanawa, yake wala taqudu bi kulli siratin, kada ku zauna ga kowane hanya, ko iduna kuna tsoratar da mutane da ahli siyabin da karɓewar dukiyoyin su, wato tuwajin su, awul maqsuqu, kuna amsar abin nan kasam. Kanu qurta yake suna amse, suna abin nan yan fashi ne. Wa ru'asa'u yadribuna darai, waɗanda shugabanni suna karɓar kasan da abubuwa ana zuwa fayi da masu launi, ana aza musu haraji suna karɓa. Kada ku yi haka nan. Wa tasudduna an sabila, kuma kada ku zauna kuna kana mutane daga hanyar Allah, kuna hana su sauraren wa'azi don su shiryu. Min ko man amana bihi, wanda ya imani da shi, ku ce abin nan ya san ko li tawaqqudikum iyyahu bil qannati, wa duk wanda ya saurara za ku kashe shi. Kada ku yi haka. Wata guna wajen kuna neman hanyar Ubangiji ta zan karkatassa, ku bari yin haka. Wazkuru id kuntum qalilan, ku tuna lokacin da ku yan kaɗan ne, fa kasarakum, Allah ya yawaita kun kai yawa. Wanzuru kayfa kana aqibatul mufsidin, ku dibi yadda ƙarshen masu ɓanna ya zamo qablakum, gabanin ku, bi takazibihim rusulahum, saboda sun kare ta manzannin su. Ai akhir amrin ku dibi ƙarshen al'amarin su halaka. Kada ku yi haka nan ya same ku. Kun gane? To wannan duk cikin gargaɗin sa ne. Wa in kana ta'ifatun minkum.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Wa in kana ta'ifatun minkum, kuma in an samu wata jama'a daga cikin ku amanu sun yi imani bi nabi ursiltu da abin da an ka aiko ne da shi, wato in akwai wasu waɗanda sun kai imani Akwai wasu daga cikin ku waɗanda sun kai imani da abin da an ka aiko ni, wa da'ifatan lam yu'minu bi, sannan kuma akwai wasu jama'a wanda ba su yi imani ba. Wato ko da yake sun rabu kashi biyu, to fasbiru, ku yi hankuri haka ya kuma Allah baina, har Allah shi hukunci tsakanin mu wa bainakum da tsakanin ku. Mu da mun kai imani da waɗanda ba su yi imani ba, ku yi haƙuri, Allah shi hukunci tsakanin mu. Bi in ja'il mulki shine Allah ya karar da mai gaskiya wa ihlaki muslim halakar da mai barna. Wa huwa khairul hakimin, Allah shine mai hikima fi hukunci. To, ci gaba.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Kasar Maka kun ga in mutane sun ka tayi an ka buɗe kayan su, ana buɗa don a ga wani bai kai da ƙwaya ba, amma ba a cewa kawo wani abu. Eh, don a tabbatar da ba mai sa ba abin nan ba. In aka kai wani abu wanda ban sani ba, ko ƙwaya ne ko ba ƙwaya ba ne, zai ce mu gani. Eh, in ya zan an hana shiga da shi da ƙwace, ana bari shi da ya sa mutane a banna cikin ƙasa. Sai ko ma aka musulunci, in wanda ya taho da banna sai a amsa a halaka. Kamar mutum ya ɗauko ya taho da ganguna ko abin nan, sai a amsa a ƙone. Qala wato wannan ba shi ke sa arziki ba. Arziki Allah ya kawo muna ruwa ya hiddan muna ya sa muna albarka ga ƙasa, ko ba shi ba? To in mun kai wayon mu sai nuna ya ce to ku yi wayon ku. Qala al-malau alladhina takabbaru min qabli, sai waɗanda shugabanni waɗanda sun kai girma da girman kai daga cikin mutanensa, min qabli, daga cikin mutanensa, waɗanda sun kai girman kai daga barin imani, kuma kullum shugabanni su ne ke hanawa. Sai suka ce la nakhrujanna ya Shu'aibu, lalle za mu fidda kai, za mu kore ka ya Shu'aibu daga ƙasar mu. Wallazina amanu maka, da wannan sun kai imani daga cikin daga tare da kai, za mu hidda ku min qaryatin daga garin mu. Aw la ta'uduna fi millatina, ko lalle sai kun komo cikin aqidar mu, wato zai na addinin mu. Wa kullu fil khitabi al-jam' wa kace abin nan fi millatina, wato ko da kun komo cikin addinin mu ma ba mu yarda ba, sai kun komo ga yadda aqidar mu take ma, domin yana yiwa addini guda amma aqida daban-daban. A'a, uwansu ne, amma ya saba musu, ya ce shi da wata kenan aqidar mu ta ɗiba kayan mutane, aqidar mu ta abin nan ragewa daga abin nan ma'auni da zakka. Kun hanta ko? Qala aw law kunna karihin, yake za wato tilas ne za ku mayar da mu cikin aqidar ku ko da mun zan ba mu ko da ba mu son komawa cikin al'ada aqidar ku, duk da za ku make mu. Wato kenan sai dai ku make mu da ƙarfi, amma dai ba abin nan ba daidai ne ba. To ko wata Allah ya
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجينا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
To sai dai sai ya ci gaba da bayani, don haka ake ya iya magana, ana cewa khatibul anbiya. Kadib taraina Allah kadiba, mun kaka ƙarya kenan mun jingina ga Allah in kunna fi millatikum, har in mun koma cikin aqida kuma mun ce mun zan daidai da ku, wato mun faɗi abin da ba gaskiya ba, domin imani ne shiga cikin zuciya babu yadda za a yi ya fita. Har in mun ce muna cikin ku, to ƙarya mun kamata kenan, mun kaka ƙarya ga Allah kenan. Ba da ibn jana Allah min bayan Allah ya karda mu daga wannan mugunya aqida, shi bai cikin su amma ya ce Allah ya karda mu, bai kenan bai halitta mu da karkacewa irin taku ba.
Wa ma yakunu lana, ba ya halatta gare mu an nabu da fiya mu koma cikin irin aqidar ku, illa an sha Allah rabbuna, sai fa in Allah ya so ya ba da mu wannan kenan, sai ya mai da mu. Mutum bai iya tsare, mutum bai tsare kansa ba, sai in Allah ya tsare. Wa sai rabbuna kullu shay'in ilmu, ubangijin mu ya yalwaci komi ga ilmi, wato ya san komi, ya san halin mu, ya san halin. Ala Allah tawakkalna, Allah kuma mun ka dogara, ko kun ce za ku cuce mu, ba mu damu ba, mun dogara ga Allah ya tsare mu. Rabbuna shine ubangijin mu. Wa sannan ya ce rabbana sabaina, ya ubangijin mu, kai hukunci tsakanin mu, baina qawmina, tsakanin mutanen mu, bil haqqi, da gaskiya, waɗanda ke son su halaka mu. Wa anta khairul fatihin, kai ne mai kin masu yin hukunci ya Ubangiji. Allah ka tsare mu daga gare. To ci gaba.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
To shugabanni dai kullum su ne masu fada. Wa qala al bala'u alladhina kafaru, waɗanda shugabanni waɗanda sun ka kafirta daga cikin mutanensa suka ce ma abin nan sashen su, kun ka komo suna shawara da kansu, la in tabatun shay'an, lalle in kun bi Shu'aibu, innakum idan laqasun, ku a lokacin nan kun zama sun sarauta, kun komo ba kuna da kenan. Ay tajahil mustankiruna, wa masu musu sun bayyana da raddi na cewa kada aji wa sadid an sabilillah, hana mutane daga hanyar Ubangiji, wa hawalu sarfan nas an sun ka nemi su karkatar da mutane kuma kada su saurara. To menene yawon campaign suna yi suna hanawa. To ci gaba.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديرهم جاثمين.
Wa ahbarahum rasfa, da sun karɓani wannan yayi tsani sai tsawa ta kama su, abin nan ko kuma girgizar kafa ta kama su. Wa azbahu fi darihim jasim, sun kawai gari suna gungurfani cikin gidajen su, ma suna masu zama la ta harafuna, ba su motsi. Qala Qatada, wani malami da ke ce maka Qatada ya ce ba sallahu Shu'aiban ila ashabil aika, Allah ya aiko Shu'aib zuwa ga mutane biyu. Na farko ashabul aika da an ka halaka, sannan ya tashi kuma an ka aike shi zuwa ga wasu ila ahli Madyana, da mutanen Madyana. Fa amma ashabul aikati fa uhliku bizulla, an ka halaka su da abin nan inuwar girgije mai zafi. Wa amma ahli Madyan, su kuma mutanen Madyana, fa aka dar kuma da tsawa mai kiba kafa ta kama su ba da an sa hadin Jibril, bayan Jibril ya musu tsawa, fa ya tsawa alaihi salam. Hala su sun ka mutu jami'an gaba ɗaya. قال أبو عبد الله البجلي، سنة أبو عبد الله البجلي wato wanda ake ce ma Jamal. Kana Abu Jad, wato Abu Jad wa Hawaz wa Hadai wa Kalaman wa Sa'fal wa Qarashar muluku Madyan. Waɗannan sunaye kun san da abin harufan abajad da ake koya ma yara. Abajad, Hawaz, Hadaya, Kalaman, Sa'fal, wato sunan sarakunan su ne. Kun gane ko sunayen ke ba ko sunayen abin don haka wato makaruhi ne a karantar da yare da wannan. Kun fahimta kun? Wa kana malikuhum fi yawmi dhulla ismuhu Kalaman. Wato da an ka sako musu girgije ya abin da ya sako musu zafi, waɗannan sarkin su Kalma sunan shi. Walamma halaka rasarhu ibnatuhu bi filin, sai yaki sai mai marsiya da abin waƙa, ban ciro ta ba. To ci gaba.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Cikin littafin Malam Abdullahi na Gwandu wanda ake ce ma abin na Fara'idul Jalila, wanda yana karantar da yara Qur'ani, wato hukunce hukuncen abin nan, yana cewa wajaba an tu'allama sibyani abad ila al-alif ila 25 ko 27. Ya halatta a karantar da yara harufa daga abaja da hawa da a ba ta sa har ƙarshe zuwa ga abin nan yawan adadi 27 ne ko shi abaja da khuluqi. An yi khilafa, shin ya halatta a karantar da su da abaja da hawa da hadaya to ma shaytan, domin sunayen shaytan ne, aw muluki Madina ko sarakunan Madina. Kun ga kenan karantar da yara da farkon sunan shaytanu ba daidai ba ne. Eh, shi ne.
Da abin nan galibin malaman farko ai abin nan bokaye ne masu bugun kasa. Oh. To a bari. Fi abajad al-khulfatu ma shaytani aw al-khulusi aw muluki Madyana. To mu ci gaba. Da ban kare ba ko? Na alladina kadabu Shu'aiban, ci gaba. Ko an karanta? Alladina kadabu Shu'aiban, waɗannan da sun ka karyatar da Shu'aib, sun ka karyata Shu'aib, ka allam ya gano fiya, kamar dai ba su zauna cikin duniya ba, kamar ba su zauna cikin gidajen nan nasu ba. Alladina kadabu Shu'aib, waɗannan da na karyata Shu'aib, kanu humul khasirun, sun zan su ne masu hasara, ba Shu'aib da mutanensa ba. Wannan takidin bi i'adati mawsuli wa gairin wa gairihi lirradd ala al-du'a mutarraddi fi qawlihi musabiq la nukhrijannakum min ardina, za mu hidda ku da kasan mu. A'a, ba ku za ku fitar ba, ku za a fitar. Wa uqibu, an kai musu azaba bi muqabilatihi, da muqabala abin da sun kace, usufilu an ka ay usufilu, an ka tumbuke su bil marra, lokaci guda. Wa sa'u fa annahum lam yuqimu bi qaryatin, sun kaza kamar ba su taba zama cikin garin su ba asalan gaba ɗaya. Wa ukhriju ikhrajan la dukhula ba'da, an ka hidda su fitarwa wanda yake babu komowa, wato bayan wannan fita, abadan har abada. In sadda alaihim al-har, zahi ya musu tsanani, hatta kharaju, sun kai da gari, wato cikin gari zafi ya tsanani suka fita. Wa adallahum fa sai sun ga girgije ya musu inuwa. Fa itama uta fa sun taru ƙarƙashin girgijen don su samu inuwa. Wa zalika yawmud dalla. Thumma saha alaihim Jibril, daga nan sai Jibril ya musu tsawa, faraja fadbihim al-ard, da kan kafa ɗaya girgiza da su fa ma su sannan an ko musu wannan bashi. To ci gaba.
فتولي عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات كيف آسي على قوم كافرين.
To kun gani in dai mutanen ka ne an kai musu azaba, ba wa daɗi ba ka ba, ko da yake ko da sun zama kiyanka. Don haka wato Shu'aib ya nuna bakin ciki. Fa tawalla anhum, ya kauda kai daga gare su, wato Shu'aib ya kauda kai daga gare su, wa qala, sai ya qaum, ya ku mutane na, bayan sun mutu, laqad ablagatukum risalati rabbi, na isuwa muku abubuwan manzancin Ubangiji na, wa nasahtu lakum, kuma na yi muku nasiha, na faɗa muku gaskiya wanda za ta amfane ku, saura gare ni tu'minu bi, ba kai imani gare ni ba. Amma kuma ya kamata in tsora ɓata rai ga miyagun mutane ko sai ba an fa ya zai yi bakin ciki ala kan mutane yanzu da mutane kafirai, bai kamata ma yin bakin ciki ba, Allah halaka su. Wata istifham bi ma'ana nabi wa qala al-hukum wa qala al-qawl fi ma yazharu ta'assufan, wa ya faɗi wannan maganan nan don ya nuna bakin ciki. Wa qissatu Shu'aib tabdu anna qaumahu arqa min asmin mimman qablahu. Wannan kuma labarin sa ya nuna kenan mutanen sa sun yi sauran mutane su gaba, domin kun ga abubuwan da fatauci suke yi. Islam ya taka tafsir ala talabil imani, domin wato manzancin shi bai tsaya ga neman imani dai ba, ya kai har kasuwa. Kun wanda ko bal fiya shay'un min al-mu'amalat, akwai mu'amaloli ciki, saboda haka wato mutanen sai su gaba. Ci gaba.
A nan kamar yadda
Wato ba a cin mutunci. Kun fahimta ko? To ci gaba.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
To ba da an kammala kisa, bayan ciki ya cika waɗannan kisoshi biyar a dalata ala annan munzari na waɗanda ke nuna wacce waɗanda ake wa gargaɗi sai ba su saurara ba idan inzar zuwa gargaɗi, walam yuti'ul munzirin, ba su yi da'a ga masu gargaɗi ba. A qabarhum al-ahlak, wato halaka sai ta samaye musu wadda ma da kan halaka. Aqaba bi ta'qibatin tadullu ala umumi al-hukm fi kulli asrin wa hin. To wannan ba gare su ga ba ga waɗancan na farko ɗaya tsaya ba, wato ga ta'qibin da ke nuna war duk wanda an kawa gargaɗi ne cikin to irin wannan na nan gare shi. Don haka ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, ba mu aiki wani manzo ba cikin wani gari, wa kazabu, sun su mutanen gari sun ka karyata shi, Illa akhadna ala ma sai mun kama mutanen garin nan bil ba'sa'i da wahala, wato shi da faka tsananin talauci wadda ra'i da cuta mun rashin lafiya, la'annahum yadarra'un, ko za su kankan da kai su imani, wato sai mun wahal da su don su imani. Kuma baddalna.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء، قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
To amma wato babu wani annabi wanda mun ka aika zuwa ga mutane face mun yi musu azaba, azaban nan ba ta kucewa ba, wato ana sa musu rashin lafiya da talauci don su yi imani. Sun baddalna, sannan mu musanya makana sayyi'atu, wato matsayin azaba, mu ba su alhasana, abu mai kyawu. Wato in mun yi musu azaba sai mu mai zuwa, in mun ɗauke ruwa mu mai da ruwa, hatta a hasu yawa. Wa qalu, su ce ar masa aba na da wa sarauta kai wannan ai ba dan mun ne an ka ce mana ruwa kwanakin baya ba, shekarun baya ba, ai wato waɗanda an gabanin mu haka sun ka gada, wata rana a yi musu ruwa, wata rana ba a yi musu ruwa. Wato cuta da tsanani ya taɓa shafa ubannin mu kama masana kamar da shahe mu. Wa hadha adatu dar, wannan al'adar zamani ce, walaysa li uqubati min Allah, ba wai don azaba ne daga Allah ba. Wa kunu ala ma antum alai, saboda ku ci gaba da bannaku, ku ci gaba da abin da kuke, kan ku canza. Wato kenan gargaɗi na cewa ba wai kin imani ya kawo su haka nan ba. To fa ahadhum wa in sun kai ga wannan hali akai Allah ya ce muka kama su bisa ga abce wa hum la yashurun, ba san ba, ba san lokacin da wannan azaba ke zakkuwa ba. Wato ayi a sassanta, ayi a sassanta, sai su kuma su ci gaba da cewa kai kada mu damu, don ba ai don wannan ya azaba ai abin da an ka saba ne, ne ta ne ke kawowa. Kun gane ko? To sannan kada mu damu, don ba ai don wannan ya azaba ƙarshe halaka ta gaba. To ci gaba. Sannan kada mu damu, don ba ai don wannan ya azaba kada aka ci gaba.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Walau anna alqura, da dai mutanen alqaryu waɗanda mun ka aika manzanni zuwa gare su, da sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzanni, wata kuma da sun kai tsoron sun ka kare kansu daga kafirci da zunubi, la fatahna alaihim barakatun min as-sama'i, da mun buɗe musu albarkoci daga sama, ruwan sama da wadata, wal ardi, da ƙasa din ba su da tsiri. Walakin kazzabu, amma sun kare ta manzanni, wa akhadna, sai mun ka su, wa ai aqamna, mun kai musu azaba bima kanu yakasubun, da abin da suka zan suna yi na zunubi, suna tarawa na zunubi. Afa amina ahlul qura.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Awa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna, shin mutanen alqaryu sun amince an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun, wato azabar mu ba za ta zo musu ba da rana, wato nahara, wa hum yal'abun, suna cikin wasa. Sun amince azaba ba za su zo musu da rana lokacin da suke wasa ba, mustajiluna billahi, lokacin da sun ka shagala da wasa, allazi yulhihim, wanda ke shagaltar da su an zikrillah, daga ambaton Allah, wa anil inzari minhu, kuma ya shagaltar da su da karɓar gargaɗi daga Allah. Wa hada masalu ma zikira, misali abin da an ka ambata ne fi awwal sura, farkon sura, da an ka ɗaukar min ƙarshe a halakana haka za a ba su ma bayatan aw hum qa'idu.
An dan wuce wani.
Ko da mun ka
Na 97 za a karanta.
Eh, na afa amina ahlul qura, mutanen alƙarya masu ƙaryatawa sun amince an ya ta ba su na azaba muka zo musu da yatan da dare, wa hum na'imun, suna masu bacci, sun amince am ya ta aw an
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Aw amina ahlul qura, ko mutanen alƙarya, wato alƙaryu, sun amince an yafe mun ba su na azaba muka zo musu lahan lokacin hantsi, wato da rana, wa hum yal'abuna, suna cikin wasa. Nahara ne. Yal'abun wa hum yal'abuna, suna cikin wasa, mustajiluna billahi, sun shagala da wasa, allazi zai wanda ke shagaltar da su an zikri Allah, da ambatan Allah, wa an inzari min, ko kuma gargaɗi daga Allah. Wa hadha mathalu ma mithl ma zikra, wannan ya kama da abin da an ka ambata cikin farkon sura da an ka ce wa kan min qaryatin halakana fa ja'a ba'suna bayatuha wa hum qa'ilun. Da yawa gari mun ka halaka ta, mun ka halaka garin ko mun ka halaka mutanen garin, azabar mu ta zo musu da safe da dare ko kuma lokacin da suke abin nan kailula da cikin rana. Afa amin.
أفأمنوا مكر الله؟ فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Afa aminu makar Allah, sun su masu kin karɓar wa'azi sun amince ma makircin Ubangiji, istidrajin da yake musu, domin Allah ba shi makirci, sai dai istidraji ya ƙyale ka kamar ba zai kama ka ba. Istidrajuhu iyyahum, wato istidrajin da yake musu bi ni'ima, ya ba su ni'ima, wa akhadhum bagatan, bayan kan ka kama su bisa ga abu, sun amince. Wala ya man makalla, ba wanda ke amince wa istidrajin da Allah ke yi illa alqawmul khasirun, sai mutane masu asara waɗanda ke ganin wadatar da suke kamar ba za su wuce ba har abada. Allah ya tsare mu.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Awalam yahdi lil ladina yarithuna, shin bai bayyana ba ga waɗanda ke gadon ƙasa, yarithuna al-ard, waɗanda ke gadon ƙasa suna zama ciki, bai shiryar da su min ba'di ahliha, bayan na farko sun tafi sun saukar zauna, wannan bai shiryar da su an law nasha'u, da mun so, asabnahum, da mun kama su da azaba ya bayan da farko su tafi ban ku sun fara da na farko na suka kawo ku, shin tunanin na farko bai shiryar da ku kuma ana iya tumbuke ku ba? Kama a samu mun kadan kamar yadda mun harkar da waɗanda aka gabanin su, wannan bai isa ba. Wa nahnu nadba ala qulubihim, sai Allah ya ce to waɗannan da sun kai karɓar imani, mu kuma sai mun ka ci gaba muna rubewa zukatansu, muna hana wasu abin nan, muna share hasken da a ciki. Wa hum la yasma'una, ba su sauraron al-mau'izatu wa'azi sama'a tadabburin, saboda ka in sun ji wa'azi ma sai su karɓar shi sai ta gudu. Wa tilka sunnatu la, wannan shine sunna Ubangiji fil ibtida'i ko fil ibtida'i bid darai, ya rabi mutane da cuta wa sarai da sauƙi, wani lokaci tsanani, lokaci sauƙi, wal baqa'i da tsanani yaki wannan amma ya ko da ni'ima. Wa ihlaki man aba tadabbur, sannan ƙarshe a halaka wanda ya ki kai da tsanani yaki wannan amma ya ko kula. Wa tawalla bi imani, kawai da kai daga imani a halaka shi.
نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل. كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
To tilkal qura, waɗancan dai garuruwa waɗanda muka ambata, naqussu alayka min anba'iha, Allah ya ce ma annabi muna baka labari daga, muna faɗa ma daga abubuwan su, wato labarin mutanen su ne ta salla don ka ɗebe baƙin ciki, domin mutanen ka ma su ma sun yi kama da mutanen su. Wali ya haɗar kawo kuma da mutanen ka su ji tsoron an yusibahum mithla ma asaba hadhihi alqura, kada abin da ya sami waɗannan garuruwa same su don su ji tsoro. Wala qad ja'atuhum rusuluhum, fa manzannin su su waɗanda alƙaryu na farko sun zo musu bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu. Ma kanu yu'minu, amma ba sun imani ba, don suna imani ba inda da maji'ihim, ko lokacin zakko annabawa, bima kazzabu min qabl, don ƙaryatawa da sun kai gabanin wannan, domin in mutum ya ƙaryata gaskiya, ya san gaskiya ce ya ƙaryata, to Allah na masa abin nan ƙarfin halin ko kuma su gaskata ba. Kuma wanda ko saboda Samaru ala sun ka doge da kafin.
Kazalika kamar yadda an ka shafe harshen zuciyarsu, yadda wallahu ala qulubil kafirin, haka Allah yake shafe wa harshe ga zukatan kafirai. Wannan sun ka san gaskiya sun ka yarda da ita, to sai Allah kuma ya hana mu imani da ita. Kula ne ko Allah ya saka sun ka san gaskiya sun ka yarda da ita, to sai Allah kuma ya hana mu imani.
وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
To wa ma wajadna li aktsari
أكثرهم لفاسقين.
Samu alkawali ga mahi yawan su ba, mahi yawa wanda ya imanin zai cika alkawalin cewa yana bauta ma Allah, to alkawali ba. To wa in wajanna aktsarahum, lalle mun sami mai yawa su da fasikin, masu yawan fasiki, wato ba mu sami mahi yawa suna da wani alkawari wannan ban ƙarfe ba. Mahi yawa su duka wato fasikai ne masu ita daga hanya. To ci gaba. Wato to bayan waɗancan kisoci biyar waɗanda sun ka ba da bayanin fan ƙarya da gaskiya bayyane, sai kuma ya zo da wannan kissa ba da an zakara kisar anbiya biyar, bayan an ambaci kisoshin annabawa biyar da allati a'lanan muharabar batil muwajaha, wanda take ta nuna bayan an ambaci kisoshin annabawa biyar da allati a'lanan muharabar batil muwajaha, wanda take ta nuna to haka bayyane. Za a bi kisar Musa, sannan ya zo da kisar Musa, ta ita ce kissa shidda, wato Musa da Fir'auna ma kawai kuma tare da mutane Musa da mutanensa bani Isra'il, li'annaha tajma'u bayna al-muharabati muwajahatan wa sirran, tana tarawa tsakanin faɗa da addini bayyane ko faɗa da addini ɓoye. Yace ثم بعثنا من بعد, bayan waɗancan annabawa da sun gabata mun ka aiko Musa, ay ar-rusul mazkurin, wa kana tartibuhum fi surati ala tartibihim at-tarihi, wato yadda an ka tsara su ga sura kamar in zakuri wa kana min ya fara ambata Nuh, sannan bayan Nuh ya ambaci Ad, bayan Ad ya ambaci abin nan Samud, wato Salih, sannan bayan haka ne ya ambaci Shu'aib. Kun ga wato kenan da tauhidin zamani haka suke. Wa Musa istama'a ma Shu'aib, amma Musa da Shu'aib sun yi zamani guda, wato kama amma wato wabin Shu'aib azzaba shi ya fi shekaru, kama fi suratin gairi hadi, kamar yadda yake cikin wata sura wadda ba wannan ba. Walam yakun zalika huna li adami al-munasabati, bai ambaci haɗuwar su ba domin babu munasaba ta nuna wasu haɗu. Shi bai zama annabi ba, amma wato ba dai ko haɗu ba. To a nan ba maganar haɗuwar su ake abin nan ba, ko labarin Musa ba haɗu haihuwar shi ba, haɗu ko ba, sai dai haɗuwar shi da Fir'auna kawai an sa abin yana annabi, domin don a nuna faɗa da ƙarya da gaskiya suna nuna. Yace ka karanta musu, wato mun ka aiki Musa bi ayatina, da ayoyin mu tara, ila Fir'auna wa mala'ihi, da shi da mutanen sa manya, wato majalisar shi. لأن الضعفاء تابعون للشرفاء, domin masu yara mako talakawa suna bin shugabanni. لذلك غلب الشرفاء عليهم, don haka ya rinjayar da shugabanni akan talakawa, bai ce ga mutanen su duka ba. Fa qala wa mala'ihi, wato kenan abokan shawarar shi. Fa zalamu biha, wato aka aika Musa zuwa ga Fir'auna da shi da majalisar shi, suka yi zalunci game da ayoyin nan waɗanda aka aiki Musa da su. Anzur kai kana kibatul muslimin, kabibiyar da ƙarshen masu ɓarna take karewa, wato waɗanda ke ɓarna da ko da kare ne, lakin ƙarshen su wato na halaka su. Wala yabda'u siyaqu huna qissata Musa min awwala, ba fara sun haihuwar shi ba. لأن المناسبة هي مناسبة النظر, domin nan abin da ake so a nuna gargaɗi da ki.
Wata hakuka ha sannan da tabbatar da abin nan gargaɗin inna ma wato gargaɗin shi ko inna ma yabda'uha min khilqati risalati do inda ya zama zo ta'jilan bil garami kuma ba ce sai an faɗi labarin ba don a yi gaugawa da faɗi abin da ake so. Alladhi yattaqu ma'a siyaqi surati wanda yake yana tsaruwa da tsarin sura wa munasabata ko kuma dangantakar sura. Wa ba'da an zakar qissatan an qissatan mujmalatan ba a ce an aiko Musa zuwa Fir'auna da zuwa ga Fir'auna da shi da mutanensa ba da ayoyi tara, wato kamar a sun kai wato an faɗe ta kenan dunkule, duk kissar da za mu faɗa an faɗe ta dunkule, amma nan gaba kuma zai faɗe ta mufassalatan ya bayyana wa muqatta'atan ila masahida hayya, amma kuma sai an kamar ke ta fai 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 kamar na sinima, saboda haka wato za ku ga abin nan ana faɗin ta a daki daki, abin nan hayya wato rai abin nan fai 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 mai rai ta mudi bil harkati kamar suna motsi da motsi wa bil hiwar sannan da maganganu tsakani wa takhallalu har tawjihat ila makadin al bayan haka nan an gama wata an gama wani faifai to ku yi ba ku gyara wannan muhimmi ne ƙwarai.